أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin garin Sham. Ga abin da Sham da gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 328, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa lallai idan mutum ya mafarkin garin Sham a cikin mafarki, lallai albarka da alkhairi za ta same shi, in yana cikin tsanani zai fita. Wasu suka ce a'a, fitina ce za ta tashi, za ta bar garin da mutum yake ta koma wani garin. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya gan shi a garin Sham ko wasu garuruka na yamma ko wasu garuruka na gabas da Maka, kamar misali Yaman ko wasu garuruka, watan zai samu aminci daga dukkan abin da yake tsoro, zai daɗu da imani da albarka, ko wasu garurrukan yamma. To wannan ilimi ne da ɗaukaka za ta same shi saboda addu'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata, ya ce Allah ya yi albarka ga Yaman da sauransu. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai